Ta'ala da ya ba mu ni'imomi masu ɗimbin yawa, ya nuna mana farkon wannan wata na Ramadan. Ga shi yau muna tsakiya, muna 16 ga wannan wata. Wata ya raba. Hakika wannan ni'ima ce. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wansu Allah ya ɗauki rayukansu, suna fata da suka mutu suka shiga kaburburan suka ga me suka samu, sai su fata da ma su dawo duniya su samu wannan wata mai albarka. To amma mu Allah ya ba mu wannan wata, mun manta da wannan garaɓasa take ciki. Garaɓasa ce ta aikin lada. Sakon ɗaya kada ka bari ya wuce baka yi amfani da shi wajen samun yadda Ubangiji. Wata ne na rahama, na gafara, na bayarwa, na samun takawa, samun ƴan uwantaka, na yafiya, na jajircewa wajen ibada da karanta Alƙur'ani, da tadabburi wajen karanta Alƙur'ani, da ƙiyamun laili. Sannan mutum ya manta da sha'awancece na duniya gabaki ɗaya, ba ruwansa da abinci ko abin sha, ba ruwansa da kusantar iyali saboda Allah. To wannan wata na azumi ba a nan kawai tsaya ba, ba wata ne na bacci ba. Mutum ya dinga bacci tun bayan asuba sai ƙarfe 12 ya tashi. Ya kake bacci? Wai azumi ake. Ba wata ba ne wanda za mu sa kullum hannunmu Allah ba ku mu samu, kullum hannuna a ƙasa, hannunka a sama. Wata ne da ake so kai ka bayar, ana baka kana bayarwa. Wannan shine wantaka ta musulunci. Mu sani wannan wata wata ne na izza, na ɗaukaka, na ƙarfi na addinin musulunci. Wata ne na futuhat, wata ne na victory, na nasara ta addinin musulunci. An buɗe garuruwa a wannan wata na azumi, watan Ramadan. Sahabbai ba bacci suke ba, musulmai ba bacci suke ba. Ba kawai kowane dare akwai abincin da zaka ci ba, haka ya faɗa da matarka, yau abincin nan fa na in na je ne, kullum koko da kosai, kullum makaroni. A wannan wata mai albarka aka samu wata nasara gagaruma addinin musulunci. Hiya ghazwatu Badr al-kubra. Laqad nasarakum Allahu Badran wa antum adilla. Hakika Allah ya ba ma isan da sahabbansa nasara a yaƙin Badar. Ana sai kaskantattu, ba su da ƙarfi, ba su da makamai, su 313. Allah ya ɗaura su akan mutane 1000. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Amma bi idhnillah da taqwa sai Allah ba su nasara. A wannan yaƙi duk abin da ya faru Allah ne ya yi. Kisan da aka yi da jifan da aka yi, sallam ya ɗebo rairayi ya watsa wa kafirai, ace tur da wannan fuskoki naku. Allah ce falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum. Kisan nan da kuka yi ba kuka yi ba, walakin Allah qatalahum. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Lokacin da kai jifan nan, Allah ne ya jifan nan, ba kai kai ba. Tsakon ta shiga duk idan sanadi da Quraysh, manya-manyan kafirai. A wannan yaƙi mala'iku suka sako, idh yuhi rabbuka ila al-mala'ikati. Allah ya yi wa mala'iku wahayi, anni ma'akum, na tare da ku, fa thabbitu alladhina amanu, wa karfi wanda suka yi imani. Mala'iku sun sako, wani sahabi shi na ji ana cewa aqdim ya Haijum. A wannan yaƙi aka samu nasara. Idan buɗewa zuwa ga al-fathul akhar, an sallam an kore shi daga garin Makka. Ba ai shekara 8 ba aka zo fathu Makka. Kalli nasara nan da nan aka zo fathu Makkata. Allah sallam a yaƙin Badar su 313, buɗe Makka su 10,000. Kalli izza ta musulunci. Suka shiga garin Makka suna cewa sadaqa wa'ada, Allah ya gazgata alƙawarinsa, wa nasara abda, Allah ya taimaki bawansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa azza junda, Allah ya ƙarfafa sojojinsa, wa hazama al-ahzaba wahda, Allah shi kadai ya ci dungumin abokan gabansa. Sallam ya shiga garin Makka, a cikin Ka'aba akwai gumaka 360 a kewayenta. A sallam shi cikin Ka'aba ya dinga jawo ƙeyar gumakan nan in sun isa su hana. Na ce qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Ka ce musu gaskiya ta zo, wa zahaqa al-batil, ƙarya da bata sun lalace.
Innal batila kana zahuqa. Na sallam ya sa Bilal ya hau kan Ka'aba ya kiran sallah, kiran sallah da ba wanda ya sai kira a da. A sallam sau da rahamarsa da aka kama Qurayshawan da suke zagin sa, wani suke yaƙin sa, ya ce idhabu fa antum tulaqa. Suka fashe da kuka wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Jin shi suke nema su kashe shi. Suka ce mata ya muzammam, haka suke kiransa, ya muzammam ko sha'ir ko majnun, haka suke kiransa. Amma su kuma su ne masoyansa. Ya yi musu rahama a lokacin da ake buƙatar rahama, a watan azumi. A wannan wata mai albarka aka yi yaƙin Qadisiyya tsakanin musulmi da daular Farisa. Idan ce Farisa ba Prince nake nufi ba. Farisa ƙasar Iran ta yanzu, wanda abin ya haɗe da Iran da Iraq da Kuwait, duk tana ƙarƙashin daular Farisa da. Shugaban wannan tawaga shine Sa'ad bin Abi Waqqas, daga cikin wanda Allah musu bushara da aljanna tun daga duniya. Huwa awwalu man rama bi sahmin fil Islam, Sa'ad bin Abi Waqqas. Mayakan Farisa suka zo da giwaye. Laraba ba saba yaƙi da giwaye ba. Dawakan sun ga giwaye sai su gudu. Allah ya sa akwai ƙabilar Tamim ta shiga musulunci, ta kasance halifa ce, ta haɗa kai da daular Farisa a lokacin kafin zuwan musulunci. Ta san yadda ake maganin irin wannan giwaye. Allah ba musulmi nasara. Daga nan aka tafi Mada'in. Mada'in gari ne, hamshakin gari, duk wani kayan alatu na zamanin nan to super power ce akwai. Wannan bawan Allah ya shiga wannan gari na kanta wannan aya, kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin kadhalika wa awrathnaha qauman akharin. Ba an mamaki ba ne idan musulmi suka riƙe imaninsu, suka riƙe Allah da manzansa, Allah ya fitar da 'yan America musulmi shiga ciki. Allah ya fitar da Turawa suna cikin ni'ima, ya ba musulmi wajen. Wallahi muddin aka riƙe Allah da gaske, wannan wahalar da muke fama a Nigeria da Afirka, Allah zai mana maganinta. Amma wasa muke, ba mu riƙe Allah da gaske ba. A wannan wata mai albarka, Tariq bin Ziyad, komanda ne na musulmi, ya buɗe ƙasar Andalus, Spain. Wallahi in ka ji labarin Andalus za ka dinga kuka bakin ciki yadda aka yi musulmi a garin Andalus. Mun shiga da izza, bi izzatillahi wa rasuli wal mu'minin, amma muka fito a wulaƙance, ana caccanza mana suna, ana kakkashe mu, ana mai da mateku mu da 'ya'ya karnuka da jakuna. Mun shiga da izza da imani, amma muka fito a guje da garin Andalus, to mun ba Allah da manzansa. Wannan nasara ta zo ne a watan azumi aka buɗe garin Andalus. Kuma Turawa ba samu abin da samu ba na ilimin sciences da technology sai ta hanyar musulmi sun samu ƙasar Andalus. Zuwa ake, ana zuwa ƙasar Andalus ana koyon rubutu da karatu da Larabci. Sai ɗan Europe, ɗan Faransa, ɗan Germany, ɗan Ingila ya koma ƙasarsa, sunansa Alwane, Elwane, wato alkaza suna da Larabci. Yana magana yana kawo kalmar Larabci, ta ce wannan professor kenan. Yadda mutum yake Turanci, yake Hausa na Turanci, a ce wannan ɗan boko ne. A can da Larabci, kalmar Larabci ce mai ba da tsoro, ba kowa iya ba. Ka je garin Andalus, ka je Spain da Portuguese, ka ga gidaje manya-manya da musulmi suka gina sun da sun bashi. Masallatanmu an mai da su coci-coci, inda ake bautawa Allah la ilaha illallah, an zo ana bautawa Allah uku. Alama Allah ukun ba sa nan, da Allah ukun suna da sun yi faɗa tsakaninsu, amma ba sa nan. Kalli rainin wayo, da Allah uku na nan wallahi faɗa za su, amma saboda ba sa nan an faɗi uku ne kawai a tatsuniya. A wannan wata mai albarka aka yi yaƙin Amuriya. Amuriya ƙasa ce wadda take a cikin ƙasar Turkiya, ƙasa ce mai albarka, gari ne mai kyau. Sojojin Roma suka shiga garin nan, suka kashe mazaje, suka kashe mataye. Wata mata daga cikin ƙabilar Bani Hashim ta ce, wa Mu'tasima, ina khalifa Mu'tasim yake? Ana kakkashe mu, ana wulaƙanta mu, baka nan baka zo ba. Labari ya zo masa, yana kan kujerarsa, ya ce labbaiki labbaiki, na amsa miki, na amsa miki. Ya haɗa sojoji da dakarai, ya fito wannan yaƙi. Wasu malaman irin masu bugun ƙasar nan suka ce, a wata tauraruwa ta fito, wannan lokacin babu sa'a.
Kawai watsar da su ya tafi sa malam. Ya tafi yaƙin nan da imani, Allah ba shi nasara, ya kwato wannan gari, damƙa musulmi a cikinsa. Abu Tamam yake waƙe shi, ya ce: "As-saifu asdaqu anba'an min al-kutubi fi haddi al-hadd bayna al-jiddi wal la'ibi." Da yanzu sai a rubuta wasiƙa, kai Caesar na Romawa, da Allah ka fita da garin Muriya ka ba musulmi wasiƙa. Ya ce wasiƙa ba ta da amfani, as-saifu, takobi shine maganin, shine amsa. Idan ana so a yi bayani, takobi kawai. Ya ce: "Labbaita sautan zibatriyan harakta lahu ka'sal kara wa ridabal urrat al-qurbi." Ka amsa sautin wata mata wacce take an ci dunguminta, ka ba su ka'sal kara. Ahibati fillah, a gurguje lokaci na tafiya. A wannan wata mai albarka, watan azumi, Salahuddin al-Ayyubi a shekara ta 584 yayin yaƙin Hittin, lokacin da Turawa ne suka shiga, Crusaders as-Salibiyun, suka mamaye Masjid al-Aqsa bayan Sayyidina Umar ya buɗe shi. Duk wata ƙasa wacce take ta Sham suka mamaye ta, su kwakwace mulkin mallaka a fili. Allah ba Salahuddin al-Ayyubi ƙarfin imani, ya tara dakarunsa. Garin da ya fara buɗewa wanda aka ci nasara, aka sa al-Fathul Mubin, aka buɗe Baitul Maqdis, shine yaƙin Hittin. Sannan an samu sarki Sultan Qutus, wanda a sansa bawa ne. Lokacin da Magol a Tatari, mutanen Mongolia, Tatar, suka gama da ƙasar China, suka zo ƙasar musulunci, duk inda suka zo sai sun ruguza. Inda ma ba ta yi musu komai ba, inda ba a maganar India, Afghanistan, Pakistan, babu labarinsu. Wace daula ce a gabansu? Daular ina? Baghdad. Suka ruguza daular Baghdad, suka yi ɓanna a ƙasar Baghdad, suka kashe malamai 1000, suka kashe mataye 1000, suka lalata da mata 1000, suka ɗauki littattafanmu na ilimi suka zuba a cikin ruwan Furata, sai da ruwan ya canza kala. Har yanzu wasu littattafan sun tafi da ilminsu, ba labarinsu har yanzu. Suka zo ƙasar Dimashq, suka mamaye ta, suka yi nufo ƙasar Misra. Allah ba wannan sarki Sultan Qutus, Allah ba ya sa'a, ya ce: "Wa Islama, ina musulunci na yake? Wa zai kare addinin Allah musulunci?" Allah ba musulmi karsashi da imani, suka dawo su sai da wannan wato ambaliyar ruwa ta Magol Tatari. A gurguje, abin da zan ƙara shi da shi shine abin da ke damu kullum, magana Falastin. Duk shekara in azumi ya zo, sai sojojin Isra'ila sun shiga masallacin Kudus sun yi ɓannar da suka dama. Bana ban ji an ce sun kashe kowa ba, amma da bulala suka ji. Kalli rashin mutunci, bulala, ka samu tsoho ɗan shekara 60, 70, ka dinga musu tsubura musu bulala. Bulala ba manta islamiyya ba, ba inda bulala take da albarka sai mantar Alkurani. Ka ji malam ya tsuga maka albarka ce. Amma kawai Isra'ila sun dinga tsuga mutane bulala, suna samun siya ga suna harbu sai sun fito daga Masjidil Aqsa. An ce Saudiya ta yi magana, wani ƙashi sun magana, amma magana ba ta wadatar ba. An yi yaƙi, yaƙin da aka yi 1973, wanda Laraba suka taso. Malik Faisal, sarkin Faisal na Saudiya, ya ce ya hana Turawa mai. Muna buƙatar sarki irin wannan yanzu, ce ya hana Turawa mai yanzu. Saboda wannan rashin man, aka dinga layin gosulo America da Europe. Shine America tashi hankalin ta tashi, aka dinga bibiyar ƙasashen da suke da mai, a ba su ƙarfin gwiwa su dinga fito da mayukansu, kada wata ran Laraba ya sake irin wannan. Amma har yanzu da Turawan da America ba yadda za su sai sun buƙaci mai ɗin Larabawa. A 1973 aka yi wannan yaƙi da Jordan, da Syria, da Egypt, da Saudiya, da su Kuwait suka haɗu da Iraq, aka tarawa ƙasa ya ƙalilan Isra'ila. Su kuma suwa suke taimakon su? Dukkanin Europe gaba kiɗa. America suna ba su mukamai, suna musu training, wasu suna yaƙin su. A wannan wata, watan azumi, Allah ba musulmi nasara, suka raraka wannan tawaga ta sojoji na Isra'ila, aka matsar da su baya. Ashe watan azumi, ahibbati fillah, ba wata ne na bacci ba, ba wata ne na kasala ba, ba wata ne mutum kawai ya samu kuɗi ya dinga ba da abinci ba, ba shi ba ne. Ka tuna a wannan wata aka samu al-Fathul Mubin, victory na musulunci wanda ya fi kowane ɗaukaka, wanda inda ba dan an samu nasara ba, da yanzu ba ma nan.
To lallai idan watan azumi ba zai ba mu darasi ba, ba kawai darasin cin abinci ba, ko darasin bacci da hutawa, ko darasin aikin da na yi kiyamul laili shikenan na sauke nauyi azumi na. Mu sani cewa yana ƙara mana imani, ƙarfin jiki da neman ɗaukaka. Mu dawo da martaban musulunci, mu dawo da izza da Allah ya ba mu. Ba mu samu izza sai dan musulunci, to mu dawo da wannan izzar ta hanyar kula da commandments na Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan muke wannan, mun samu cin nasara, mun sauke nauyin da Allah ya ba mu. Tabbas idan muka koma ga Allah, Allah zai ce kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza, kun taimaki addini na. Amma yanzu da sake Allah ka ba mu ikon dawa da wannan martaba ta addinin musulunci. Wannan wata karɓa ikon mu ya Allah. Mun tuba Allah, ka yafe mu, ka yafe mu. Abin da ya addabi Allah ka mana maganin sa. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullah.